Kuma akwai abubuwa da suke faruwa da yawa din, sai ku ga wani an je harkar taro, sai mutum ya je ya zauna inda shi ya san bai cancanta ya zauna wannan wurin ba, bai cancanta ba. Ko da a cikin masallaci ne, gashi hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa da a ce mutane sun san falala da darajar da ke cikin zama sahun farko, da za a ce sai an yi ƙuri'a ne kafin wani ya zauna a sahun farko, da mutane ba za su zauna a kan sahun farko ba sai an yi ƙuri'a. Amma mu duba yadda Ubangiji subhanahu wata'ala kuma yake fito mana da wani ilimi a wurin. Akwai wata rana ina ganin wani nan daidai liman, a ce mutum shidda ko takwas, saitin liman mutum takwas ɗin nan, ya kamata in dai baka cancanta ba da wasu dalilai da abubuwa mahanga kala kala, to don girma Allah ka je daga haka ko haka ko baya, irin sahu biyun nan ka fasu, musamman a manyan masallaci. Allah ya ji kan wannan, ina yin wannan bayani shi kuma kyauta ce ga Sheikh Rabi'u Aliyu Daura, Allah ya gafarta masa. To ana nan zaune, insha Allah an fara huɗu ba, an ma fara, sai wani babban mutum basara ke shigo da abu, ina kyau zato sun zo ɗaurin aure ne. To ranar ba shi Sheikh Aliyu da Rabi'u Daura ba shi ne yake limanci ba, ba shi ba ne. Sheikh Abdulhadi Aliyu Daura kanansa, wanda shi da babban limami a yau, shi ne yake limanci. To akwai wani na gefe zaune wanda Rabi'u Daura ya haife shi nesa, ko mu mun kane da shi nesa, ya fara karatun a baya baya nesa. Wallahi Sheikh Rabi'u Daura yake ƙoƙari ya tashi don girmama ga wannan shugaba ya zo ya zauna. Na farko ya ga ya zo mai masallaci ne, babban basarake ne, emiya ne, ba son faɗi kowa ne shi wannan. Rabi'u Daura da kansa ya ƙoƙarin tashi, amma shi wannan yana zaune a iya gurgun lissafin ilimin shi, shi kawai ya zama ne yake a sahun farko, bai kalli menene ba. Ana ƙoƙarin ya tashi, yana ganin shi za a ce ya tashi kaza, dan me ka zauna tun farkon zama bayan ka sana ya tashin ka, ko me yasa ba za ka yi idrakin ayan nan ba da Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ayar za ta zo min, amma tana magana akan cewa Allah yake cewa wa idza qilan shuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma minkum darajat. Kuna zaune a wuri, wurin na a sahu ne, a wajen sahu ne, a majalisi da na taro, wa idza qilan shuzu, idan aka ce muku wani da Allah ya haƙuri tashi, ga yallaɓai wani, ko ga limamin Sultan Bello na, ko ga Dr. Gumi nan ya zo, ko ga Malam Ibrahim Almadani nan ya zo, aka ce ma tashi, sai ce tashi, ya haƙuri tashi can wurin zama. Wanda Allah ya haƙuri ga nan mun yi baki da Allah kuma daga can kar ka ji komai. Yarfa illahu alladhina amanu minkum, Allah na daga darajar waɗanda suka imani daga cikin walladhina utul ilma darajat, da wanda Allah ya fifita su ya ba su ilimi da wasu darajoji. Kuma yadda ka ga an yi maka, in ka yi haƙuri gobe a tashi kai ne za ka zo bisa wannan darajar, za a zo kana nan za ka zo sai a ce ma wannan ya tashi wanda ke wurin dan zuwan ka kai. To yadda kai ka ƙi girmama wani saboda wannan darajoji da Allah ya faɗa. Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Ayan ta zo na yau Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya da Allah, idan aka ce muku tafassahu fil majalisi fafsahu, idan an ce ku yalwata ku tashi daga majalisi ko ku daga saboda zuwan wasu ko zaman wasu, sai na ce fafsahu, ku yalwata ko ku tashi daga wurin nan. In kun yi haka kuka yi biyayya ga umarnin Allah, sai ce yafsahu Allahu lakum, ku kuma Allah zai yalwata muku. Wai za ƙilan shuzu, kai ba a ce ku marmatsa ba don shigo wani ya zauna in between tsakankaninku. Wai za ƙilan shuzu, idan ma aka ce da ku ku tashi, sai Allah ce fan shuzu, to ku tashi. Yarfa illahu alladhina amanu minkum, domin Allah ya ɗauka darajar wanda suka imani minkum daga cikin ku, walladhina utul ilma darajat, da wanda Allah ya ba su ilimi da wasu darajoji. Sai na kira shi da asuba da na gani, sai nake ce masa ya akai jiya an yi babban bakon basarki, wani kana zaune kana kallon Sheikh Aliyu Daura da kansa yake ƙoƙari ya tashi don wannan mutumin ya zauna, don wannan basaraki emir ya zauna, ko a ce gwamna ne ya shigo na jiha ya zauna, ko minista ne ya shigo na jiha ya zauna, ko wani babban bako wanda kilan zuwan shi Zai zama alkhairi ga masallaci. So da yawa za gwamna ya zo, akwai yana mata bikin gwamna wani da ya zo nan Dan Fodio, daga zuwa aka ga mai Dan Fodo na so in talaka gaba da ginin masallaci, ya ce a yanzu wani kawai daga zuwan shi a masallaci ya ce shi zai kawo mana rodi na miliyan over 16, miliyan over 16 ba a sa a dake. To kai kawai dan ka zo ka zauna, kai mene? An ce tashi irin wannan su zo za su zo da alkhairi, kai ba za ka zo da komai ba. Ba an raina matsayinka ba ne, Allah ya san da matsayinka ya fito da wannan tsari.